A saƙo zuwa ga ɗaya daga cikin sauran mazan jiya da suka rage mana a nan arewa, wanda ake kira TY Danjuma, wanda shine shugaban ƙungiyar Kiristoci na Najeriya. To wannan saƙo ne zuwa gare ka, TY Danjuma. Wallahi mun san cewa kai dattijo ne mutumin kirki, kuma mun gode ma Allah da Allah ya yi mana kai a wannan arewa tamu, kuma tun zamanin Sardauna zuwa yanzu mun ga amfaninka. Ba za mu gushe ba, muna gode maka kuma muna ganin aikinka na alkhairi. Kamar yadda Allah yake faɗa a Ƙur'ani, wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Ku dai yi aiki, Allah zai ga aikin ku, manzo Allah zai ga aikin ku, mu'minai ma za su ga aikin ka. Duk irin ayyukan alkhairi da kake, TY Danjuma, wallahi mun gani. Kamar lokacin da aka kashe Sardauna, irin ƙoƙarin da kai sai da ka hukunta wanda suka aikata wannan mummunan aiki saboda kishinka ga arewa. To muna so har yanzu muna cikin damuwa a arewa. TY Danjuma, mun kama ƙafa da kai. A halin da ake ciki a arewa, ku miƙe tsaye ku sa baki, ku miƙe tsaye ku sa baki, musamman 'yan uwanmu da aka kashe a garin Edo. Kai mutum ne mai ƙwato ma wanda aka zalunta haƙƙinsa. Lalle har yanzu mun ga babu wani hukunci da aka ɗauka. Muna son zaman lafiya, kamar yadda ƙungiyar mafarauta suka lashe takobin cewa idan har ba a ɗauki mataki ƙwaƙƙwara akan waɗannan 'yan uwanmu 'yan arewa da aka kashe ba, za su kai farmaki wannan garin. Mu muna buƙatar zaman lafiya, ba mu buƙatar yaƙe-yaƙe a Najeriya. Najeriya ƙasar mu ce, da arewan da kuɗin duka tamu ce. In Najeriya ta zauna lafiya, mu muka zauna lafiya. In Najeriya ta shiga cikin damuwa, mu muka shiga cikin damuwa. To muna kira gare ka, ya kai TY Danjuma, matsayinka wanda Allah ya ajiye mana kai a nan garin arewa, kuma muna alfahari da kai, duk da muna da bambancin addini, muna da bambancin aƙida, amma ba zai hana kuma mu yi maka adalci ba. Abin da Allah ya baka ba mu isa mu hana ba. Wannan girma da shugabanci Allah ne ya baka. Dan ba ma tare da kai a addini guda, ba zai yiwu kuma mu ƙi maka adalci ba. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya ce dan baka sa mutum kar ka ƙi masa adalci, kai mai adalci shine mafi kusa da tsoron Allah. Kai muke gani a ɓangaren arewacin Najeriya, a cire zancen aƙida ko addini, mu zama mu 'yan Najeriya ne, mu 'yan arewa ne, ƙasar mu ɗaya, mazaunin mu ɗaya. Mu cire duk wannan bambancin addini da aƙida. Kai muke gani a matsayin jagora cikin mazan jiya da suka rage mana a arewa. To duk abin da zai kawo ci gaban arewa, TY Danjuma, muna buƙata ka sa hannu a ciki. Kuma duk abin da zai jawo lalacewa arewa, TY Danjuma, wallahi muna so lalle ka yi ƙoƙari ka ga ka yaƙi wannan abu. Muna maka fatan alheri. Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi. Allah tabaraka wata'ala ya ma rayuwa albarka. Allah tabaraka wata'ala ya sa a gama lafiya. Lalle muna so TY Danjuma, yadda ka saba ƙoƙarin ƙwato ma waɗanda aka zalunta haƙƙin su, waɗannan ƴan uwa namu da aka kashe a garin Edo, to muna buƙata lalle mu ga an ɗauki wani babban mataki a kai. Wannan shine saƙonmu a taƙaice. Muna gaishe ka kuma muna maka jinjina, kuma muna so ƴan uwa, dan Allah dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku isar da saƙon nan har ya isa zuwa wajen TY Danjuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.